Wannan bidiyon na san mutane suna neman sa sosai da sosai, yadda za ka ƙara wa wayarka ƙarfin network sosai da sosai. Kamar yadda kuke kallo, ga zaɓi nan abubuwan da suka shafi ɓangaren network ɗinka. Kai tsaye za ka zo ka danna nan ka ga yadda za ka canza wayarka ƙarfi ta zama tana da ƙarfin network ko da ko ba ta da ƙarfin network. Da haka wannan bidiyon ya dace ka kalle shi, domin na tabbata da za ka ji daɗin wannan hanyar da za ka ƙara wayarka ƙarfin network. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne na kamar kullum Hamza Sali. Bidiyon mu ne bidiyo ne da zai mana bayani akan hanyar da mutum zai biya ƙara wayarsa ƙarfin network. Domin za ka ga wani wayar shi bata da ƙarfin network, wani za ka ga E ce ko H ce bata da 4G mai ƙarfi. To don haka a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da zaka bi domin ka ƙara wayarka ƙarfin network ta kasance tana da ƙarfin network sosai da sosai. Da haka wannan hanya mai sauƙi ce, kai tsaye cikin 'yan sakanni zaka yi ta. Amma kafin na nuna mana wannan hanyar, dan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan kai sharing domin yan uwanka da yawa su gani su amfana. Na tabbata da su ma zaka ga wani yana fama da irin wannan matsala ta rashin ƙarfin network a wayarsa. Ba tare na matsa da bayani ba, yanzu mu je nuna mana yadda za a ƙara wayarka ƙarfin network ɗinta ta ringa sauri. Yan uwa, idan kuma kuna kallon bidiyon ma a YouTube ne, kai tsaye zaka danna kan sunan wannan bidiyon, za a ce maka wannan shine link ɗin application ɗin. Kai tsaye zaka danna shi, zai kai inda zaka ɗauko wannan application ɗin. Sannan bayan ka ɗauko, ɗan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan kai sharing domin yan uwanka da yawa su gani su amfana. Kar ka manta kai alama ka danna subscribing ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, ɗan uwa, zai zo muku a wayar kamar haka. Kamar yadda na faɗa, application ɗin ba shi nauyi, a cikin 'yan sakanni zaka je ka ɗauko shi. Kai tsaye zaka zo ka buɗe shi haka. Bayan ka buɗe shi haka, kai tsaye zai kawo maka nan kamar yadda kuke kallo, sai ka ce next. Nan ma sai ka zo ka bashi wannan application ɗin dama kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka danna nan allow, nan ma ka zo ka danna nan allow. Kai tsaye sai mu je mu ce next. Nan ma mu ce, sai ka zo nan ka ce ka yarda da wasu duk wasu dokokinsu, sai ka zo ka ce kamar yadda kuke kallo. Mene babbar doka akan wannan application din? Za su ce maka wannan application din idan ka buɗe shi ka fara amfani da shi, to duk wani kira da zai zo a wayarka ba zai shigo ba, saboda wayarka ko misali ko da ba ta da 4G, wannan application din zai maida maka ita 4G, ko kuma network ɗinka zai yi ƙarfi sosai. Da haka duk wani kira da zai zo ba zai iya tsayawa ba, saboda kamar yadda kuka sani, idan kira ya zo dole network ɗin waya za ga yayi ƙasa, sai bayan an gama kiran za ga network ɗin ta dawo. To da haka wannan application ɗin zai tsaida maka duk wani kira da zai zo. Duk wanda ya kira ka za a ce waya a kashe ko kuma misali not available. Da kai tsaye kamar yadda kuke kallo, bayan ya ka gama komai zai kawo kana kamar yadda kuke kallo. Bayan ya kawo kana nan kamar yadda kuke kallo, method 1 Android below 11 version, ma'ana wadda take da version ƙasa da 11, wanda kuma wadda take da version sama da 11. Kamar yadda kuke kallo, yawanci wasu da suke a kallon wannan bidiyon za ga Android ɗinsu tsakanin wannan biyun ce, ko irin version ɗinta ya kai 11 ko kuma ƙasa da 11 ne. Misali yanzu wannan ta 11 ce kamar yadda kuke gani, 11 ce plus. Kai tsaye zan zo nan nan kamar yadda kuke kallo. Idan kuma taka ba 11 ba ce kamar yadda kuke kallo, zan dawo haka, misali ƙasa da 11 ce, kai tsaye sai ka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo. To kun ga wannan sun ce min waya ta 11 ce, dole to inan dan danna. Kamar yadda kuke kallo zai kawo ka wannan shafin kamar yadda kuke kallo. Wannan yana zai nuna maka duk abin da yake faruwa akan network ɗinka ne. To kan me za ka yi nan? Abin mai sauƙi za ka yi a nan kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, gashi a nan saman mobile radio power ɗin nan, za ga wani guri an da aka rubuta GSM YCDMA LTE kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka zo ka danna wannan kamar yadda kuke kallo. Kun gan shi nan, gashi nan, kun gan shi wannan LTE only, LTE only. Kai tsaye sai ka zo ka danna shi. Kana danna shi, to yanzu fa network ɗin wayarka kai tsaye in aka kira ka ba zai shigo ba, kuma network ɗinka zai yi ƙarfi sosai da sosai, domin idan ma baka da 4G zai baka 4G, kuma 4G ma mai ƙarfi sosai. Saboda za ga a wani guri a ɗakin ka yana da network, wani gurin ba shi da network. Ko kuma ka ga kana amfani da wayar kai tsaye sai ga network ɗin yayi ƙasa, za ka iya amfani da wannan application ɗin. Ko kuma za ga wani wayar shi kwata-kwata ma ba ta da ƙarfin network, to idan ka yi amfani da wannan application ɗin, ina kyautata zaton wannan hanyar za ta taimaka maka sosai da sosai gurin yin amfani da network mai ƙarfi. Kai tsaye misali bayan ka gama amfani da wannan network ɗin, kamar yadda na faɗa, kira ba zai shigo wayarka ba kai tsaye. To yanzu kuma ka gama duk abin da za ka yi, kai tsaye za ka dawo cikin wannan application ɗin ne kamar yadda kuke kallo. Sai ka zo nan kamar yadda kuke kallo, nan inda ka danna ɗin nan, sai ka zo ka danna shi, sai ka zo ka mai da shi a asalin yadda yake kamar yadda kuke kallo. Asalin wannan shine asalin GSM YC kaza kaza. Kai tsaye sai ka zo ka danna shi. Kai tsaye yanzu wannan wayar Taka za ta dawo normal iya network ɗinta, kuma duk in aka kira ka za ta shigo. Da ka tashi neman network mai ƙarfi, sai ka ƙara koma cikin wannan application ɗin kai wannan abin da muka yi. Na tabbata da wannan application ɗin zai murge mutane da dama. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su masu amfana. Sannan ku faɗa mana ra'ayinku akan wannan bidiyon a gurin comment. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.